أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah, abin bauta na gaskiya, tsarkakakken sarki mai kowa kuma mai komai, shi ke kashewa, shi ke rayarwa, kuma gare shi makoma take. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da kyakkyawar rayuwa da kuma wato kyakkyawan sakamako a gobe kiyama. Yau Juma'a, 19 ga watan Rajab, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 9 ga watan wato Yanayir, shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Shi gaba da wannan zama na majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahar da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Mun tsaya a satin da ya wuce, mun tsaya kan aya ta 69 a cikin Suratun Nahali. Yanzu kuma za mu soma daga aya ta 70 zuwa abin da Allah ya so. Da fatan Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ƙara buɗe zukatanmu, ya ƙare mu da ilimi mai amfani. Allah maɗaukin sarki ya yi albarka a cikin rayuwarmu baki ɗaya. To za mu soma daga aya ta 70 kenan a cikin ita wannan sura, Suratul Nahl, kamar yadda aka ji na yi bayani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله خلقكم ثم يتوفاكم، ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا، إن الله عليم قدير.
Yawwa ko, alhamdulillah ko, amma za ka karanta ko kada ce wallahu kawai, wallahu khalaqakum ko, kada ya zamanto wallahu khalaqakum, a kawai kai tsaye wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum. Yawwa, to Allah madaukakin sarki, wallahu, Allah madaukakin sarki, khalaqakum shine wanda ya halicce ku ba tare da wani misalin da ya gabata ba, ma'ana ba tare da kwaikwayon wani abin da ya gabaci halittar ku ba wanda aka kwaikwaya aka halicce ku aka yi, a'a, ba tare da haka ba. Thumma yatawaffakum, sannan kuma shi zai cika muku, ma'ana shi zai karɓe rayuwarku bayan ƙarewan ajalinku. Bayan ajalinku ya ƙare, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓe wannan rayuwa da ya baku. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umri, a cikin ku akwai wanda za a bashi tsawancin kwana hayya a mayar da shi zuwa ga mataki na wato kenan mataki na tsufa mai tsanani, shi ake ce ma alharam, wato tsufa inda zai rididdige, a mayar da shi zuwa ga mataki na baya inda mutum zai zama karɓar liability kenan ga 'yan uwan shi, ga wato 'ya'yan shi. A cikin kwakwai wanda ake kai su su yi tsawon rayuwa, bayan sun yi tsawon rayuwa su kai mataki na ƙarewa, shine ila arzalil umri, zuwa ga mafi ƙasƙancin rayuwa.
Likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a, ma'ana kenan ba zai iya sanin komai ba. In gane ko? Zai zamanto wannan ba zai iya sanin komai wani abin da yake aikatawa. Dalilin da za a mai da shi zuwa ga irin wannan rayuwa, irin rayuwa ta karewa, ta inda ba zai iya sanin duk abin da ya aikata ba don saboda tsufa. Inna Allaha alimun qadir, lalle Allah masani ne kuma mai cikar iko. Allah masani ne shi kuma mai iko ne shi, ikon ma cikakke. Wallahu khalaqakum, Allah ne ya halicce ku, ala ghairi misalin sabiq, ba akan wani misali da ya gabata ba. Thumma yumitukum, sannan shine zai kashe ku, inda inqida'i ajalikum, a lokacin da ajalinku ya ƙare. Wa minkum, amma daga cikinku, man yamtaddu umruhu ila aswa'i marahil umri wa huwa al-haram. Akwai wanda rayuwar shi za ta miƙe ko za ta miƙu zuwa ga mafi munin matakan rayuwa, shine wato rayuwa na tsufa wacce take ta fuskanci ƙarewa ita tsufan. Mun gane ko? Ba tsufa na mataki na farko ba, a'a, tsufan ma na mataki na ƙarshe, ta inda mutum duk abin da yake yi bai ma sani ba. Mun gane ko? Matakin da za a ƙosa da shi, ya ƙosa ma ya mutu. Mun fahimta ai ko? Shi ma da kanshi ya ƙosa da rayuwa, ya ce bai da wani, bai da kowa, ya ce duk abokanan shi sun ƙare, duk na kusa-kusa da shi sun ƙare, ba wanda ma zai zauna ya hira da shi, sai dai ya koma gefe ɗaya ya zauna shi kaɗai. Ya ce yanzu yana ganin kamar da a garin gari kaza ba yi da tsara. Da akan samu irin wannan, kaga an koma ƙarshen rayuwa kenan. A cikinku akwai wanda Allah zai mishi irin wannan baiwa. Fala ya'lamu mimma kana ya'lamuhu shay'a, abin da ya kasance ya sani to ba kuma zai sake sanin shi ba. Inna Allaha alimun, Allah masani ne, la yakhfa alaihi shay'un, ba wani abin da ke boyuwa a gare shi, min amali ibadihi, na ayyukan bayin shi. Qadirun, mai iko ne, la yu'jizuhu shay, babu abin da ke gajiyar da Allah. Allah madaukakin sarki babu abin da ke gajiyar da shi. Allah da ya samu dace. Na'am.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة
Wannan ko? فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء. Ko wannan براد رزقهم. Na'am, فما الذين فضلوا.
فما الذين فضلوا براد رزقهم.
A'a, shi yawun ɗin nan ja ne, akwai yawun maddi ne ai. Bi raddi rizqihim faman ladina fuddilu.
فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون.
Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah madaukakin sarki shine ya fifita sashi akan sashi daga cikinku, wato ta wajen bayar da arziki. Ya fifita wasu akan wasu ta wajen arzikin da yake bayarwa. Allah Maɗaukakin sarki shi ya yi haka. A cikinku akwai mawadaci, akwai matalauci, akwai shugaba, akwai wanda ake shugabanta. In gane ai ko? To faman ladina fuddilu, wa'annan da aka fifita su ba su zamanto bi raddi rizqihim, wa'annan da aka fifita su cikinku Ba su zamanto masu maido da arzikin nan nasu ba, alama malakat aymanuhum, akan waɗannan da hannun damansu ya mallaka, wato bayi. Fahum fihi sawa, ta inda za su zama daidai. Mun fahimta ko? Wanda Allah ya musu fifiko na samun dukiya, suna da bayi, sai su ce duk dukiyar nan bari mu ɗebe dukiyar mu koma mu ba bayin nan, mu zama da mu da su mu zama ɗaya. To ba su kasance wannan ba zai yi ai haka ba. To afa bi ni'matillahi yajhadun, yanzu ni'imar Allah ce ya kasance suke wata jayayya. To ga abin da na jira ke cewa Allahu azza wa jalla, ko wallahu subhanahu wa ta'ala, Allah tsarkakakke maɗaukakin sarki, faddala ba'dakum ala ba'din, shi ya fifita ɓangare ko sashin ku akan ɗayan sashin, fima mana hakum, cin abin da ya baku minar rizki na arziki. Faja'ala minkumul ghaniyya wal faqir, a cikin ku Allah yayi mawadaci yayi talaka, wasayyida wal mas'ud, a cikin ku Allah yayi shugaba yayi waɗanda ake shugabanta. Falaysa alladhina faddalahumullah, waɗannan da Allah ya fifita su ba su zamo ba fi rizqi wurin arziki, wanda Allah ya fifita su wurin arziki ba su zamo bi raddi ma atahumullahu ala abidihim, ta inda za su mayar da abun nan da Allah ya ba su su mayar su ba bayansu, hatta ya kunu shuraka a bisawiyyati ma'ahum fil mulki, har wa'annan bayan su zamo abokanan tarayyarsu daidai da daidai tare da su a wajen mulki da Allah ya fifita ya ba wasu da kuma dukiya da shugabanci. To fa kaifa yardawna lillahi shuraka min abidihi, to yaya za ku siyar da wa Allah abokanan tarayya daga cikin bayin shi? Jama'a an gano bayanin ko? Eh, yanzu kana ganin zai yiwu Allah ya hore maka shugabanci da dukiya da komai da komai, bayan nan da suke maka hidima ba yayanka ba, ka ɗauki wannan dukiyan a zo a yi lissafi da a rarraba ka ba su, su ma su zamanto cewa daidai suke da kai. Yanzu ba za su yi maka hidima ba tunda su ma suna da dukiya, tunda su ma kuma yanzu shugabanni ne, kai da su yanzu kun zame abokanan tarayya. Akwai mai yarda da haka a cikin ku? Ba mai yarda da wannan. Mun gane aiko? To tunda ba mai yarda da wannan, to ta ya shi Allah su masu yin irin wannan ɗabi'a ta shirka ta haɗa Allah da wani wajen bauta za su ce Allah na da abokanan tarayya a cikin bayin shi? Bayin shi ba, bayin Allah su ne abokanan tarayya, ku bayin ku abokanan tarayya ku ne? Muna fahimta ai ko? Bayan ku ku abokanan tarayya ku ne, abinda duk kuke da shi ku ɗauka ku ba su. Irin gidajen da kuke kwana ciki su zama irin su suke kwana, irin motocin da kuke hawa, irin abincin da kuke ci, irin tufafin da kuke ɗaurawa, irin matan da kuke aura, da duk inda kuke hulɗa, da irin shugabancin kuke yi da araba daidai da daidai. Ba za a yi haka ba a cikin mutane. To yaya shi Allah za a wa haka shi? Mun fahimta ai ko? To kaga wannan shine abin da kuka yarda da Allah kenan. Wala yardawna li anfusihim an yakuna lahum shuraka'u min abidihim yastawuna ma'ahu, amma ba za su taɓa yarda wa kawunansu abokanan tarayya ba daga bayansu, cewa bayansu su komo su zame abokanan tarayyarsu, su zama daidai da su, babu bambanci. Ba za su yarda da haka ba. Fa ayyu zulmin hadha, wannan wani irin zalunci ne. Wa ayyu jahudin li ni'amillahi a'zamu min hadha, to wannan yin jayayya ne da ni'imar Allah da ta kai wannan. Wannan yin ja'in ja ne da Allah madaukakin sarki. Wannan tsawar da yake yi kenan ga waɗannan da suke haɗa shi da wani wurin daidaita shi da wani wajen yin ibada, su mance da Allah. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu daga shiga cikin irin wannan layi. Na'am.
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat. To Allah madaukakin sarki ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Allah madaukakin sarki shine ya sanya muku wato abokanan gami ta ɓangaren aure min anfusikum daga cikin kawunanku. A cikin ku mutane Allah ya nema muku abokanan gami su zame wato abokanan zamanku daga cikinku, ba daga cikin wani jinsi ba, ma'ana daga cikinku mutane. Wa ja'ala lakum min azwajikum banina, ya sanya muku ƴaƴa, ma'ana ɗiya, min azwajikum daga waɗannan matan naku na aure, abokanan gaminku. Wa hafadatan, kuma ya sanya muku jikoki. Wa razaqakum min at-tayyibat, kuma sai Allah madaukakin sarki ya ba ku arziki daga kayayyakin da suke masu daɗi. Afa bil batili yu'minuna, yanzu ƙarya ko ɓanna ita ce abar da suke imani da ita. Wa bi ni'matillahi hum yakfurun, amma kuma ni'imar Allah su suke kafirce mata. Tambayar da Allah ya musu kenan. In gane ko? To nan idan ka zo yin karatu ko kamar yadda aka ji na karanta ɗin nan, haka za a karanta. Dole ne Qur'ani balarabe ne. In gane ko? Shi alqur'ani balarabe ne. In ka tashi zaka ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. An ji na ce ja'ala, kada a ce ja'ala, ja'ala bai ba, sai dai a ce ja'ala ala wazni fa'ala. In gane ko? Wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat. In gane ko? Shi ma haka da a yi wa razaqakum, kada a ce wa razaqakum, wa razaqakum, a wa razaqakum min at-tayyibat. Yau sai an dinga yin gyara ko karatunmu na ajamawa in ka ji shi ba da daɗin ji. Yawanci ana fakewa ne, kai dai zaka ji in baka sani ba zai ma an ka ji zaƙin murya, to amma ɓanna ake yi. Yanzu saɓanin hakan aka karanta, in aka ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat, to ɓanna aka yi. Wajibi ne a karanta shi a irin siga da aka ji na yi ɗin nan ko. To saboda haka afa bil batili yu'minun, banna ce da ƙarya suke imani da ita. Wa bi ni'matillahi hum yakfurun, ni'imar Allah musulunci da aka aiko musu suke kafirce mata. Wannan banna ce mai girma. Ay wallahu ja'ala lakum min jinsikum azwaja. Ya ku mutane, Allah ya sanya muku matan aure min jinsikum, daga jinsin ku mutane. Me yasa? Tani suna bihinna, don ku ɗebe kewa tare da su. Ga Allah da rahama yake. Aljanu sai aka sanya musu mata isu isu can a cikinsu, mu ma mutane imu imu, dabbobi su ma isu isu. Duk shine abin da zai tafi bai ɗaya daidai. Amma in aka ce yanzu ta yaya za a yi mutum ya zauna da aljana, kaga ba zai yi ba, zaman ba zai yi ba. In gane ai ko? Zaman ba zai yi ba. Ta yaya za a yi mutum ya zauna da dabba, kaga zaman ba zai yi ba. To shi yasa mutane ne Allah ya zaɓa mana don saboda mu samu wato ɗebe kewa. Wa ja'ala lakum min azwajikum auladan wa aulada aulad. Sannan kuma daga matan nan naku ne ya sa muku ‘ya'ya da ‘ya'yan ‘ya'ya, ma'ana jikoki. Wa razaqakum min al-ma'kulat, Allah kuma ya azurta ku daga abubuwan ci, kan lahmi kamar nama, wal hububi da ƙwaya ma'ana hatsi, wal fawakih da kuma kayan marmari. Mun gane ko?
Allah ya yi muku wannan arzikin daga me? Tayyibaha, masu daɗi wanda ba sa kisa. Sai Allah bai sa muku gunar shanu ba ko wasu abubuwan da suke guba a matsayin abinci. Allah duk sai ba ku abubuwa waɗanda suke masu samar da lafiya. Mun fahimta ai ko? Afa bil batil min al asnam wal awthan yu'minun. To yanzu gumaka da suka sassaka, in gane ai ko? Su ake ce ma al asnam, gumaka da aka sassaka, wal awthan, da kuma duk wani abun bauta wanda ba Allah ba, shi za su yi imani da shi. Wa bin ni'amillahi al-kathira, amma ni'imomin nan na Allah masu yawa, allati la yastati'una hasraha, wanda ba su iya wato lissafa su, yakfurun, suke kafircewa, wala yashkuruna Allah, ba sa yi wa Allah godiya, bi an yu'minu bihi wahdahu, ta inda za su yi imani da Allah shi kadai ba su yi. Kaga wannan banna ce wacce take mai girma, Allah ya tsare mu. Min fawaidil ayat, daga cikin fa'idojin wayannan ayoyi, ja'ala ta'ala min thamaratin nakhili wal a'nabi manafi'a lil ibad. Allah tsarkakakken sarki ya sanya daga cikin wato ‘ya'ya na itacen dabino da kuma inabi, ya sanya su abubuwa ne masu amfani ga bayi. In an ci akwai amfani, haka in an sayar kuɗin shi ma zai amfani. Wa masaliha, kuma ya sanya musu wato abin da zai gyara su, min anwa'i rizqi, na nau'i daban-daban na arziki. Arzikin nan alhasani mai kyau, allazi yakuluhu ibadu, wanda bayi za su ci tariyan tun yana wato ɗanyen shi, wa nadijan, da kuma sanda ya nuna, wa hadiran, da wanda za a ci shi yanzu daga tsinko shi, wa mudakharan, da kuma wanda za a aje shi ya daɗe kuma a ci a can gaba, wa ta'aman, da abinci, wa sharaban, da abin sha. Allah madaukakin sarki ya sanya muku wannan arzikin daga cikin 'ya'yan wa'annan itatuwa, 'ya'yan itacen dabinnai da 'ya'yan itacen inabi. Su saboda daɗin shi akwai wanda yanzu za a ci shi nan take, akwai kuma wanda za a aje su duk daɗewa kuma za a yi ta cin su, musamman dabino da inabi. Su Allah ya musu wannan, ana cin su a ɗanyen su, ana cin su a kuma bayan sun zama tabo, ana cin su kuma a bayan an shanya su sun bushe, duk a yi guzurin su a matsayin abinci ko a sayar a kawo kuɗi gida. Shi yasa sai ya ambace shi da arziki mai kyau. Wannan kaga abu ne mai daɗi. To wannan suka ne a kaikaice game da abin da ake sa ake sha ya sa maye. Shi yasa wasu malamai suka ce wannan ce ayar farko wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi yabo ga wato abun da za a ci da abun da za a sha na dabinnai da kuma inabi, amma sai ya yi suka da abun da za a sa shi sai ya ruɓa, sai ya tsuma ya ruɓa, sannan shi kuma a komo a sha shi ana tambele, kaga giya kenan. To shi yasa wannan suka ne game da giya, kuma kyakkyawan yabo ne game da ci a sha na wanda ba zai ɓata hankali ba. Haka nan kyakkyawan yabo ne game da a yi noma a kai kayan noma kasuwa, kaga abu ne mai kyau, abun ayaba ne. Fa'ida ta biyu, fi khalqin nahlati saghira wa ma yakhruju min butuniha min asalin ladhidhin mukhtalif al-alwan bihasabi ikhtilafi ardiha wa mara'iha. Yace fi khalqin nahla as-saghira, game da halittar da Allah ya yi wa ƙudan zuma tun tana ƙarama, ma'ana tun ƙudan zuman na ƙarami, wa ma yakhruju min butuniha, da abun da ke fitowa daga cikin wato ƙudan zuma, min asalin na ruwan zuma, laziz wanda yake mai daɗi, mukhtaliful alwani, kuma wanda yana da kala wato nau'i daban-daban, ma'ana yana da launi iri daban-daban, wata zuma fara ce, wata ja ce, wata baka ce, bi hasabi ikhtilafi ardiha. Amma samun sabanin wannan wato canjawan launi ya shafi wato ƙasar da take Wurin ne ita zuma. Wa mara'iha kuma ya shafi inda zuman ke zuwa ta kiwo kenan. Ma'ana abinda wannan zuman ke ci na fure shi ke samar da irin wannan canje-canjen. Kuma sai Allah ya yi wa zuman ilimi, zuma ba ta cin ganyen taba, zuma ba ta cin ganyen tabar wiwi ko tabar sigari, zuma ba ta cin wannan saboda ba su da amfani. Mun fahimta ai ko? Saboda ba su da amfani. To wannan dalilin hujja ce ala kamali inayatin lahi ta'ala, akan cikar kulawar da tsarkakakken sarki yake yi wa bayin shi. Wata mamu lutfihi bi ibadihi, da kuma cikar tausasa ma bayinsa da yake yi. Wa annahu alladhi la yanbaghi an yu'bada ghayruhu wa yud'a siwa, kuma shi din ne dai wanda ya haramta a bautawa wani shi ko a kira wani shi domin ya biya buƙata na buƙatar da wani shi bai iyawa sai shi kadai ke yi. To ya haramta da ai bauta ga wani shi, domin idan ka shiga cikin halin da babu wanda zai iya fidda kai, in ka kira wani Allah to wancan da ka kira bauta mishi kake yi. Kaga wannan shine haramtaccen aiki, wannan kuma shine tsagwaron kafirci kenan. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Saboda haka kowaye shi ba a yarda da a kira shi ba, sai dai shi kadai mahaliccin nan namu, shi kadai ne za a kira shi a cikin irin wannan yanayi, shi kadai za a kira. Sannan min minanillahi al'azimati ala ibadihi, daga cikin baiwa ta Allah masu girma da yawa bayin shi, an ja'ala lahum azwajan, ta inda Allah ya sanya wa bayin shi matan aure, liyaskunu ilaiha, dan su samu kewa da nutsuwa a tsakani, ma'ana a tsakanin juna. Wa ja'ala lahum min azwajihim auladan, ya kuma sanya musu 'ya'ya a tsakani, taqirru bihim a'yunuhum, wanda zai samu musu da sanyin ido. Kun gane ko? Wa yakhdumuna, wanda kuma za su dinga musu hidima, wa yaqduna hawaijan, wanda kuma za su dinga biyan bukatunsu. To in banda zalunci sai shi ma Allah a ce ya rigida, shi ma ya zame kamar mutane a irin wannan yanayi. Wannan zalunci ne ga duk wanda ya faɗi wannan magana. Wa yantafi'una bihim min wujuhin kafira, kuma lalle ne iyaye za su amfana da 'ya'ya ta fuskoki masu yawa. Kai dai yanzu ba za ka amfana da 'ya'ya ba sai kai aiki, sai ka tashi tukuru. Farko dai neman taimakon Allah, sannan kuma sai kai aiki, shine za ka amfana da 'ya'ya. In kuma kai aiki, kai duk abin da ya dace da kai, suka kangare, to kai dai ka sauke naka. Ko kuma haka ne suka faɗi musu, suka ce to duk abin da ya waje ba in yi muku na yi muku, yanzu ne ku ne kuka gurɓata rayuwanku, sai dai ni tsakanina da ku sai addu'a, amma dai kun cuci kanku. Kakka sa ma kanka haya, kakka sa ma kanka tashin hankali ta dalilin suka halakar da kanka. A'a, shikenan, tunda sun kangare sun ƙibi kuma kayi iya naka, to sai ka ce to ni yanzu abin da zan dinga muku shine fatan alkhairi da fatan ku shiryu da fatan ku gane, amma dai ni duk abin da ya wajaba da in tsare in yi na yi. Saboda haka kuma hakan nan da kuka yi ku za ku cutu. Ban taɓa ganin ɗan gata ya zama nagari ba, sai dai in ya canja wannan gatan. Mun fahimta ai ko? A da duk mun gani irin wannan irin alhazawan nan, za ka ga za a sami yaro a yi mishi aure, a yi mai shakwara da jamfa kala-kala, a yi mai me suke da suna a kaftani kala-kala da huluna iri-iri da turare da mota a sayi mishi, a gina mishi gida, a yi mai aure, komai duka a yi mishi ne ya ji daɗi, amma ba a mai tanajin ilimi ingantacce ba, ba a mai tanajin koyar sana'a ba, ba a mai tanajin shiga rana ba, sai dai tanajin jin daɗi. Shikenan ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana tafiya. Wata ran shi zai zo yana roƙon wani hula, hular da zai sa ba zai same ta ba, shi zai zo yana roƙo ya ce da Allah a taimaka mana. Akwai wani abokina da yake cewa su sun taso iyayensu talakawa ne, aka yi ta faɗi tashi, suka yi ta shiga rana, suna ƙoƙarin su je karatu su zo kuma su ɗan nemi ɗan abin da za su sa aljihu. Haka aka yi ta battling da rayuwa. Ga irin wayannan 'yan gatan nan suka gani, duk sanda iyayensu za su yi musu nasiha su ce mu ne muke muku gata, ku zage ku nema, ku san yadda zafin nema yake, tun yanzu ku shiga rana, ba sai sanda kuka tsufa kuma ku shiga rana ba, tun yanzu ku shiga rana. Sai ya ce sai gashi abin ya zo ya aiki a kan shi.
Wayannan 'yan gatan da ya sani, sai ga wata rana ya tafi da hula irin tangaran nan da ake ce mata mai kyalli, yana sauka a cikin garin Jos, sai wani ya zo ya same shi, suka gaisa, sai ya ce, dan Allah wannan hulan a bani, ni zan kashe ta, dan Allah a taimaka mun, ni nake son in kashe wannan hulan. To kun gani irin abubuwan kenan. Can baya ba inganta musu rayuwa ba, to shi yasa ba inganta rayuwa ba ne ba na kama ƴaƴanka haka, ka sa su su zage su zama mutane, shine za su amfane ka. Amma an kasa suka zama yan gata, to ba za su amfane ka ba, ba abun da za su amfane ka da shi, sai dai jawo maka wahala. Allah ya tsare mu da tsarewa irin tashi. To wannan shafi mun kare, za mu tafi kenan aya ta 73 yanzu.
ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce su wa'annan kafirai ga abin da suke yi. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqa. Suna bautar wani Allah waɗanda ba su iya mallaka musu arziki minas samawati daga sammai wal ardi ko daga nan ƙasa. Ba su iya mallaka musu arziki daga sama ko daga ƙasa na wani abu. Kuma wala yastati'una, ba ma za su iya ɗin ba. Waye wanda yake mallaka ma bayi arziki daga sama, yake mallaka ma bayi arziki daga ƙasa, kuma yake iyawa, to shine ya cancanta a yi mishi ibada ba wani shi ba. To amma su wayannan mushrikai sai suke yin sunkuyan haka. To ya ko za a yi? Shikenan sun rasa yanci kenan duniya da lahira. Duk mai bautan wani Allah ya rasa yanci, domin zai rayu cikin kuntatacciyar rayuwa wacce take wato a rayuwa da take tsinanniyar rayuwa zai yi, don duk wanda ke bautawa wani Allah rayuwar shi tsinanniya ce maras albarka. Sannan kuma a gobe kiyama zai tafi cikin wato sakamako mara daɗi, zai dawwama a cikin wutar jahannama. Wa ya'budu ha'ula'il mushrikuna min dunillahi asnaman. Wayannan mushrikai suna bautar gumakan da suka sassaka daga hannunsu suke barin Allah. La yamlikuna an yarzuquhum ay rizqin minas samawati wala min al-ardi. Wayannan gumaka ba su mallaki su musu arziki kowane irin arziki ne daga sama ko daga ƙasa ba. Wala ya ta'atta minhum an yamliku dhalika, hakan ma ba zai iya tahowa su iya mallakan haka ba. Likaunihim jamadatin, domin su daskararrun abubuwa ne, la hayata laha wala ilm, ba su da rayuwa babu kuma ilimi. Wayannan da kuke kira kuke musu bauta ba su jin ku, kuma koda sun ji ku ba su iya amsa muku, kuma a gobe kiyama za su kafircewa wannan ibada da kuka yi musu ta shirka. To shine abin da tsarkakakken sarki yake faɗi. Na'am.
فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Fala tadribu lillahi al-amsal, saboda haka kada ku sanya wa Allah Maɗaukakin sarki wato kini. Allah ba shi da kini. Wayannan gumaka kada ku sanya su abokanan kamantawa ga Allah, domin Allah bai da kini. Inna Allah ya'lamu, Allah kadai ke da sani. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki wanda yake da wato cikakken sani, kuma shine ma'abocin girma da cika, shi kaɗai ke da sani. Wa antum la ta'lamuna, ku ko ba ku da sanin komai, ma'ana ba ku da sani. Kenan fala taj'alu lillahi ashbahan min hadhihi al-asnam, kada ku sanya wa Allah madaukakin sarki, ya ku mutane, kini daga cikin waɗannan abin da kuka sassaka na gumaka, allati la tanfa'u wa la tadurru, wanda ba su iya amfanarwa ba su iya kuma kawar da cuta. Falaysa lillahi shabihun, Allah bai da wato abin da ya kama da shi, hatta tushrikuhu ma'ahu fil ibada, hatta inda ma za ku Haɗa tarayya da shi wajen yin ibada, ma'ana ya zamanto abokin tarayyar Allah za ku yi a gare shi, babu. Inna Allah ya'lamu ma lahu min sifatil jalali wal kamal. Allah shi ke da sanin abin da yake da shi, wato abin da yake da shi na sifofi na girma da kuma sifofi na cika. Wa antum la ta'lamuna zalika, amma ku ba ku da sanin haka. Fataqa'una fi shirki bihi, shi yasa kuke fadawa cikin yi mishi shirka, wadda ayi mumathalatihi li asnamikum, da kuma da'awa kuke claiming cewa hakan wato akwai waɗanda suke daidai da Allah, shi yasa za a iya kiransu, in an kira su hakan ma ya gamsar. Wal iyadu billahi, Allah madaukakin sarki yayi mana kariya. Na'am.
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
To, ضرب الله مثلا عبدا مملوكا. Allah Maɗaukakin sarki ya bayar da misalin bawa wanda yake abin mallakar wani. La yaqdiru ala shay'in, bai da iko akan komai, saboda cewa gajiyayye ne shi, bai isa samun daman iko yayi abin da ya so ba. Mun gane ko? To wannan yanzu mun ji waye shi. Bawa ne shi, abin mallaka ne shi, kuma bayi da ikon yayi tasarrufi na abin da ya so. Wa man razaqnahu minna rizqan hasanan. Allah ya bayar da misali ne a ɗayan gefen bacin wannan da kuma wanda muka bashi arziki kyakkyawa daga gare mu. Fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahra, yana ciyar da wannan arzikin da muka bashi a ɓoye da kuma bayyane. Hal yastawuna, shin suna daidai tsakanin wanda yake bai da ikon tasarrufi da kuma wanda dukiyar tashi ce yana da ikon yayi tasarrufi? Alhamdulillah, godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah. Bal aktharuhum la ya'lamuna, sai dai mafiya yawancinsu ba su da sanin abin da Allah yake banta da shi na cancantan wato a yi mishi bauta shi kaɗai. Wannan ne ya kai su ga bautawa wani Allah. ضرب الله سبحانه مثلا للرد على المشركين. Allah ya bayar da misali wanda za a ba mushrikai amsa a yi musu raddi. Abdan mamlukan ajizan ani tasarruf, bawa abin mallakar wani wanda yake gajiyayye, ya gajiya daga yin tasarrufi dan bawa ne shi. Laisa lahu ma yunfiqu, bai da abin da zai iya ɗauka ya ciyar da wani shi. Wa hurran, sai kuma Allah ya buga misali da ɗa, a'tainahu min ladunna malan halalan, wanda muka bashi dukiya daga wurin mu ta halal, ya tasarrafu fihi bima yasha, yana yin abin da ya so cikin wannan dukiyan. Fa huwa yabdhulu minhu fil khafa'i wal jahri ma yasha, yana ba da wannan dukiyar a ɓoye da kuma bayyane iyayen da yake so. To fala yastawi hadhani rajulani, da wancan bawa gajiyayye abin mallaka da wannan ‘yantacce mai dukiya mai ciyar da dukiyar shi irin yadda ya so, ba su taɓa zama daidai. To fa kaifa tusawwuna bainallahi al-maliki al-mutasarrif fi mulki al-mutasarrif fi mulkihi bima yasha, ta ya za ku daidaita tsakanin Allah wanda ya mallaki kowa mai yin abin da ya so cikin mulkin shi, wa baina asnamikumul ajiza, da kuma waɗannan gumakan nan naku gajiyayyu, marasa motsi, marasa ji, marasa gani, wanda ba su iya amfana kansu ko waninsu, wanda ba su iya tunkuɗe ma kansu cuta ko waninsu, wanda ba su iya jefa ma wani cuta ko su yaye ma wani. Ta yaya kuke daidaita su ga Allah?
To as-sana'u lillahi al-mustahiqu lis-sana, yabo dai sun tabbata ga Allah wanda ya cancanci yaban. Bal aktharul mushrikina la ya'lamuna infiradallahi bil uluhiyya, mafi yawancin mushrikai ba su san kaɗaita Allah da wato bauta da ya ɗora wa bayi ba, cewa ya kaɗaita shi kaɗai za su yi wa, wastihqaqa an yu'bada wahdahu, da kuma cancantan da shi kaɗai za a yi wa ibada, a yi mishi bauta, wani shi ko a'a, ba su san da wannan ba. Mun gane ko? To shi yasa wannan ita ce damuwar wanda ya kai ga ake yi din. Kuma su gumakan nan da ka gani, ko kuwa inda ake da wanda duk ake bautawa wanda ba Allah ba, wato duk wanda aka bautawa wanda ba Allah ba, da wanda ya bauta ma gunki, da wanda ya bauta ma dabba, da wanda ya bauta ma rana ko iska ko wata, duka ɗaya suke, babu wanda ya daidai. Wannan baya cewa to ai mu mala'iku muka bauta ma, ko mu ai namu na musamman ne ma manzanni muka yi bauta, duk ɗaya suke, duk shara ne, za a tarkata su zuwa ga wuta. Allah madauki sarki ya tsare mu. Na'am.
وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير.
Aina ma yuwajjihu, yuwajjihu, za a ba da ƙarfi akan hawan nan ko?
وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟
Na'am. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟ Ko nan Allah Maɗaukakin sarki, wa daraballahu mathalan, Allah ya sake bayar da wani misali. Misalin nan da ya bayar, rajulai ne, mutane ne su biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin mutanen nan biyu, wato abukan, wato shi bebe ne, shine wanda yake baya iya magana, kuma in an yi magana baya ji, ba kuma ya fahimta. Mun gane ko? Ya haɗa biyu, bai iya yin magana, kuma in an faɗi magana bai ji, bai kuma fahimta. To ɗaya daga cikinsu haka yake, la yaqdiru ala shay'in, bai da iko akan komai, wa huwa kallun ala maulahu, shi ya zame liability ne akan majibincin shi. Aina ma yuwajjihu, yuwajjihu, duk inda ya fuskantar da shi, la ya'ti bi khair, ba zai zo da alheri ba, shi wannan wanda yake liability ɗin nan. In gane ko? Domin shi nauyi ne akan wanda yake kula da shi. Wa hal yastawi, yanzu yana zama daidai, huwa shi ɗin nan, wa man ya'muru bil adli, da wanda yake yin umarni da a tsayar da adalci, wa huwa ala siratin mustaqim, kuma yana kan hanya wacce take miƙaƙiya, suna zama daidai? Kaga ba za su taɓa zama daidai ba. Muna fahimta aiko? Yawwa. Sai yake cewa wa daraba Allah subhanahu mathalan akhara, tsarkakakken sarki ya sake bayar da wani misali na daban, lirraddi alaihim, dan yin raddi a kansu. Huwa mathalu rajulaini, shine misalin mutane su biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin mutanen biyun, abu kan wato bebe ne shi, la yasma'u, baya ji, wala yantiqu, ba kuma ya iya magana, wala yafhamu, kuma baya iya fahimta, li samamihi, saboda kurumtar shi, wa bukmihi, kwarbi da kuma wato bebantakar shi, ajizun, gajiyayye ne shi, an nafi nafsihi, da ya amfanar da kanshi, wa an nafi ghairihi, kuma gajiyayye ne ta hanyar amfanar da wani shi. Wa huwa hamlun thaqilun, Shi wannan wani irin wato liability ne, nauyi ne alaman ya'uduhu, akan wannan da yake ɗawainiya da shi, wa ya tawalla amrahu, yake kuma jibintan al'amarin shi. Aina ma ya ba'athuhu li jihatin, duk inda ya aika shi ta wani wato shiya, la ya'ti bi khairin, ba zai zo da alheri ba. Mun gane ko? Duk shiyar da aka aika shi ba zai zo da alheri ba. Wala yaghfuru bi matlubin, ba zai taba kuma samun riba da wani abun da ake nema ba, wanda ake so a samu daga gare shi. Ma'ana ba a kaunan samun wani alheri daga gare shi. Hal yastawi min man hadhihi haluhu, wanda dai halin shi kenan kamar yadda kuka ji, yana zama daidai ma'a man huwa salimu sam'i, tare da wanda yake da kubutaccen ji, wan nutqi, yake da kuma kubutaccen furuci, suna daidai? Naf'uhu muta'addin, shi wanda yake mai ji mai iya magana, amfanin shi ya ƙetara shi ma, bayan shi wani shi ma na amfana. Fa huwa ya'muru an-nasa bil adli, saboda haka tunda shi yana ji yana kuma iya yin magana yana kuma iya fahimta, har ma yana iya umurtan wani shi da ya adalci. Wa huwa mustaqimun fi nafsi, kuma shi tsayayye ne ga karan kanshi. Fa huwa ala tariqin wadihin, yana kan hanya wacce take qarara, la lubsa fihi, babu rikici ciki, wala iwaj, babu kuma karkata cikin hanya. To fa kaifa tusawwuna bayna Allahi al-muttasif bi sifati al-jalali wal kamal, ta yaya ku mushrikai kuke daidaita tsakanin Allah wanda ya siffantu da siffa na girma da kuma kamala, wa baina asnamikum, da kuma wa'annan gumakan nan naku, allati la tasma'u wa la tantiqu, wanda ba su ji ba su magana ba su kuma fahimta, wala tajlibu naf'an, ba su iya jawo amfani, wala takshifu durran ko darran, ba su kuma iya yaye wata cuta da ta fada wa wani daga cikin ku da kuke kiransu na su biya muku bukatu. Ta ya kuke daidaita su da Allah madaukakin sarki kuma kuke kiransu? Wannan shine abin mamaki da tsarkakakken sarki abin bautan ke yi, kuma yake nuna mana hanyar da wato wautarsu ta fito a fili su wa'annan kafirai. Mun fahimta ai ko? To wannan tsagwaron asara ce. To dan wato tasiri, kada tasirin wannan aya akwai buƙatar mu ji ta ko? Walillahi ghaibus samawati wal ardi. Na'am.
ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير.
Madaukakin sarki ya ce walillahi, ga Allah ne shi kadai, ghaibus samawati wal ardi, sanin wato abin da ke ɓoye a cikin sammai da kuma ƙasai, shi kadai ne ke da wannan sanin. Wanda duk ke cewa ya san gaibi wanda ke nan doron ƙasa ko wanda suke sama, ya ce ya sani, to ya ɗauki mayafin Allah ya yafa. Kaga wannan kafirci ne, tsagwaron kafirci. Bautawa wani Allah wanda muka ƙare magana a kai, ko daidaita Allah da wani shi, kamar yadda muka ji kafirci ne. Haka ma da'awan sanin gaibi a cikin sammai da ƙasa, shi ma hakan kafirci ne, wanda diye da'awan cewa ya sani. Bayan nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma amru sa'ati, kuma al'amarin wato lokaci na tashin kiyama bai zamo ba illa kalamhil basari, sai kaman kiftawar wato gani, au aqrabu, ko abin da yafi hakan ma kusa. Wato al'amarin kiyama ba da muka gani haka yake kaman kyaftawar ido ko ma fiye da haka wajen kusanci. Amma mutane suna ganin cewa hakan yi nauyi ko yi jinkirin zuwa. To amma dai yanda abin yake kenan, ba wani tsawo babu nisa da ka gani, ana dai tafa gauniya ne kawai. Bayan nan inna Allaha ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne shi akan dukkan komai. Saboda haka lalle ne mai shiga cikin taitayin mu. Walillahi wahdahu, Allah shi kadai ke da ilmu ma ghaba fi samawati, ilmin duk abin da ya koyi a cikin sammai, Wa ilmu ma ghaba fil ardi, da kuma ilimin abin duk da ya koyi a cikin ƙasai. Fa huwa al-mukhtassu bi ilmi dhalik, shine wanda yake banta da sanin haka. Duna ahadin min khalqihi, banda wani daga cikin halittun shi, mutane, manzanni, mala'iku, babu wanda duke da sani. Wa ma sha'anul qiyama, kuma al'amari na wato tashin kiyama, allati hiya min al-ghuyub al-muhtassa bihi, wanda shi ma yana daga cikin gaibi da yake banta ga Allah. Fi sur'ati maji'iha, wurin wato sauri ko gaggawan zuwanta. Idza aradahu, idan Allah ya nufi haka, in Allah ya nufi gaggautar da zuwanta, illa mislan tibaqi jafni ainin wa fatihi, sai daidai yake tsakanin rufe ido da buɗe shi. Bal huwa aqrabu min zalika, kai ya ma fi haka. In Allah ya so zuwa da ita lokacin nan da ya yi mata, to yanda ka san mutum ya ƙifta idan shi ne ya buɗe, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana. Mun gane ko? Annabi Sulaiman yake cewa waye zai zo mun da gadon wannan mata mai sarauta wacce ta mallaki mutane take mulkin su a inda take, wa zai zo mun da wannan gadonta? An ce tana da al'arshi mai girma, wa zai zo mun da shi kafin ta zo nan ta same ni? Sai wani wato ifriti na aljani ya ce ni ko kafin ka tashi ka dawo za ka tarar da gadon, kafin tashinka zuwa ka tashi ka dawo na kinkimo shi za ka tarar da shi. Sai kuma wani ce a wannan mun fi ka mu kuma mu muna aiki da sunan Allah. Sai yake cewa kafin ka kifta idanka, kafin ka kifta idanka ka buɗe, ni zan kawo shi da yarda Allah. Yana ana haka kuwa kafin ya ɗan kaɗa idan nan ya rufe buɗe, ba abun ne da ya kai haka wato sauri a tunaninmu ko? Kawai sai dai ga wannan gadon gashi a gaban shi, ya ce wannan falala ce ta Allah. To Allah ya nuna mana wannan iko ne na Allah. Allah ya nuna mana wata ya tsage. Allah ya nuna mana raƙumi ya fito daga dutse. Allah ya nuna mana sanda ta zama macijiya. Allah ya nuna mana Annabi Ibrahim an sa shi a cikin wuta, kuma wutan nan ta zame sanyi a gare shi ƙarƙashin umarnin Allah. Ya ƙulna ya na rukuni bardan, muka ce ke wuta ki zama sanyi. To sanyi ma na iya cutarwa, sai Allah ya ce wa salaman, bacin sanyi kuma ki zama aminci ga shi Annabi Ibrahim bawanmu. To wannan da Allah ya gwada mana, ya rage namu ne wace hanya muka zaɓa za mu bi. Wannan shine abin da ya rage namu. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne shi akan komai. Muna roƙon Allah da ya taimake mu, amma duk komai an riga an mana bayani na ikon Allah. La yujizuhu shay'un, babu wani abin da ke gajiyar da Allah. Idza arada amran, in Allah ya nufi wani al'amari, qala lahu, sai ya ce ma wannan al'amarin kun, zamo, fa yakun, sai ya zamo a irin yadda Allah ya nufa. Wannan shine iyakan abin da ke akwai kenan. Za mu kwana wannan aya ta 77. Idan Allah ya kai mako mai zuwa kuma za mu tashi daga aya ta 78. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah maɗaukin sarki ba mu lada. Abin kuma da muka yi kuskure, muna roƙon Allah ya yafe mana duk abin da muka yi na kuskure. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.